Ne da yake magana akan almasu alal khuffaini. Za mu karanta ko da hadisi biyu ko uku. Babul masi alal khuffaini, babin da yake magana dangane da yin shafa akan khuffi. Al khuffaini ko al khuffani tasniya ne na lafazin al khuffu. Al khuffu dukkan abin da ka sa a kafa wanda ya rufe maka idan sawu shine ake kira al khuffu. Da kowane irin abu aka yi, an yi da roba ne, an yi da fata ne, in dai abu ya rufe kafa, ya rufe idan sawu, to wannan ana kira shi da suna kufi. Ko ya zo rabin kori ko bai zo rabin kori ba, ya zama sunansa kufi. Wannan abin da fata aka yi, da auduga aka yi, da roba aka yi, da kowane irin abu aka yi, matuƙar ya rufe kafa ɗin nan, shi da ake kira shi da suna alkof. Tasmiya ɗinsa alkufai ne guda biyu, tunda kana sa ɗaya a dama ɗaya a hagu ne, sai zanto alkufai ne. Malaka hadha bab yuzkaru fihi shay'un min adillati mashru'iyyati al-mas'i ala al-khuffayn. Wannan babi abin da za a ambata a ciki wani ɓangare na dalilai da ke nuna shar'antuwar yin shafa akan hufi. Li'anna al-masha alaihima badla ghuslihima, domin yin badlu ghuslihima, domin yin shafa akan su hufi guda biyu ana yi ne a madadin wanke su. Fa huwa taharatu shar'iyya, shi shafa kan hufi tsarki ne shar'antacce, al-mujma'u alaiha, wanda malamai suka yi ijma'i akai, bainal mu'tabarina min ulama al-muslimin, cikin irin wanda aka kirge su ko aka yadda da ilimin su cikin malaman musulmai, duk sun yi ijma'i akai. In kaga wadansu sun saba, sun ce ba za a yi ba, to ba a kulawa da saba wasu saboda ƙarancin su ko kuma saboda dama can ba a ƙirga cikin malamai na gari. Lima tawatara fiha min an-nusus, saboda abin da ya biyo juna na dalilai ko nasoci a shar'iyya, nasoci na shari'a as-sahihati ingantattu, alwadiha, waɗanda suke a sarari, wani lalham. Wala yu'tabaru shurudu ba'd al-fawaid, ba a izina, ba a lura da shuzuzun da waɗansu kungiyoyi suka yi, fandare da waɗansu kungiyoyi suka yi fi adami mashru'iyyatiha, suka ci fi adami shar'iyyatiha, cewa su ba a yarda da shafa akan hufi ba a cikin mazhabar su. Wal akhdhu bi ahadithiha li raddihim an-nusus as-sahiha, ba a karɓar hadisin su, wato da kuma rikin yin riko da hadisan su saboda sun saba nasosi sahihai as-sariha al-mutawatira. Akwai waɗansu bangarori daga cikin ɓangarorin da ke dangantuwa zuwa ga musulunci wanda ba su yarda ba da yin shafa akan hufi. Daga cikin su akwai shi'a, ba su yarda da wannan ba. Wal masu ala al-khuffayn min ar-rukhas allati yuhibbu Allah an tu'ta wa min tafsilat hadhihi shari'ati samha. Yin shafa akan hufi kuwa yana cikin rahusa wadda shari'a ta bayar. Allah ko yana son in ya ba da rahusa a karɓa, kar a gidan ba. Kuma yana cikin sauƙi da shari'a musulunci ta kawo, waɗanda ke nuna sauƙin ita kanta shari'a musulunci. Dama tana kawo ababen masu sauƙi, ba ta kawo ababe na kunci. An gane ku? Ma'ana dai nasoci na dalilai na shari'a sun nuna shafa akan hufi, ko malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i, in banda waɗanda ba a ƙirga saba wasu kamar shi'a, wannan ba a ƙirga saba su. Dan haka da ka zo ba za ka ce an yi saɓani ba, Ahlus sunna sun ce kaza, shi'a sun ce kaza, yawa waki ƙirga shi'a. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabara illa khilafan lahu wajhun min an-nazari. Ba dukkan saɓani ba wai za ka kai to wani lokaci za ka yi shiru kawai. الحديث 21، حديث نقوم نا 21، wanda shine hadisin farko cikin wannan babi na al-masu al-khuffayn. An al-Mughira ibn Shu'ba, an karbo hadisi daga Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kare ta gare. قال يتي كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، na kasance tare da annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi cikin wani balaguro da yayi, wani tafiya da yayi. Fa ahawaitu li anzi khuffai, sai na duka sai in cire huffin da ke kafafunsa guda biyu. Fa qala, sai annabi ce da'ahuma, ƙyale su, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, na shigar da kafafuna guda biyu cikin huffin, tahiratayn, suna cikin tsarki, da haka ba buƙatar yanzu kuma dan zan sake alwala sai na cire suna wanke kafafun, sai dai in shafa akan huffin. Fa masaha alaihi ba, Mughira bin Shu'ba ya ce sai annabi ya shafa akan huffin guda biyu. An gane ku? Malai abin da za a karɓa cikin wannan hadisi ko abin da za a iya fahimta na farko, mashru'iyyatul masih al khuffayn, a cikin shari'a ne mutum ya shafa kan khuffi inda wudu, lokacin da ya zo alwala. Wal masu yakunu maratan wahidatan bil yad, Shafa ɗaya kawai zaka ba sai ka yi ta biyu ta uku ba, bil yadi da hannu ɗaya, ba sai ka sa hannu biyu ba. Wa yakunu ala ahli al-khuffi, zaka tafi kafin huffi ne dole asfalihi banda kasansa, kama ja a fil asar, kamar yadda zo cikin ruwayoyi daban-daban, wato daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tabi'i. An gane ku? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, istiratu taharatul limasi ala khuffaini, kafin kai shafa akan hufi ya zama dole ya zanto da can kafin ka sa hufi kana da alwala ne ka sa alwala kai daga gida da safe kafin ka fita ofis ko gona ko duk inda zaka wani aiki, da kai alwala sai ka sa hufi a kafarka. Mun ce hufi da abin da ya rufe kai dan sa. Shikenan azhar sai alwala ka ta walwale, kana son ka sake alwala, shikenan za ka yi komai na alwala in banda wankin kafa. Da ka zo wajen wankin kafa sai ka cika hannunka da ruwa hannu ɗaya, sai ka shafi saman hufin kawai to ɗaya, kuma ka sake shafan nan gurin to ɗaya. Kowace kafa za ka shafi suna to ɗaya, kuma saman banda kasan. Shikenan magana ta riga ta kare, kai shafa ka. Ba ce ka shafi kasan ba, ba ce sai ka sa hannu biyu ba, ba ce sai ka ga mai saman da shafa ba. Ko da nan gurin kai haka shafa haka to ɗaya, sai haka to ɗaya, shikenan ka riga ka gama. Shafar ibada ce, ba ta ake sai ka ga mai da shafar ba. Shikenan sai ka tashi kai sallar ka haka. Amma wannan ana wannan magana ne idan ya zanto dama kofin da ke kafar ka za ka yi sallar da shi, ba za ka cire ba. Amma in za ka cire shi kuma me ya amfani kai shafa sai? Sai ka cire ka wanke kafar sannan ka yi sallar ka haka. Amma in dama can za ka yi sallah da kofin ka kafar ka, kaga dama ba za ka cire ba sai kai shafa a kai, sai ka ci gaba da sallar ka haka. Tunda ya halatta kai sallar ko mu ce sunna ne kuma mustahabbi ne kai sallar da takalmi ko kai sallar da kofi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba wa Yahudawa, ku yi sallar da takalman ku, dan su Yahudu ba su sallar da takalmi. Haka dan ka sallar takalmi ku kai sako ba, sai kin takalmin akwai da shi. Annabi a aikace ya yi sallar takalmi, a magance ya faɗi cewa ku sallar takalmi, ba wani abu na a aikace ya zo ya fara sallar takalmi a kafarsa. Sahabbai duk suka bi bayan su kuma suna sallar takalmi a kafarsa. Bayan ya sallace wani ɓangare na sallah din, sai suka ga ya cire takalmansa, su ma duk suka cire nasu. Da a gama sallah sai annabi ce, me yasa ku cire takalman ku? Suka ce mun ga ka cire naka ne. To ani mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mun kasan takalmin nawa akwai najasa, dan haka sai na cire. Ku ko me na ku za ku cire tunda ba zuwa faɗa muku? Yace da haka idan ɗaya daga cikin ku ya zo zai sallar takalmi a kafarsa, to ya duba ya gani idan akwai datti a kafarsa ko najasa sai ya goge sai ya sallar takalminsa. Bai ce ba sai ya cire, sai ya goge, sai ya goge, sai ya sallar takalminsa a haka. Da haka wanda dan ka sallar takalmi a kafar ka babu komai. An za wata rana muna a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina, kun san an fara da masallacin fara mai yawan gaske. To ana aikin masallacin inda aka fara daɗin ma, wanda wurin ma lokacin ma da muka je Madina unguwa ce ma da gidajen mutane a wurin, amma aka rufe shi da masallaci. To lokacin wurin ana aiki ba gama aiki ba, sai muka shiga wurin da takalma mu kafin mu je sai inda kafin yake. Sai wani ke ta ga wadansu Yahudawa suna zaune a Madina ba sa san manzon Allah. Da muka shi ma sai shigo har masallacin Annabi da takalmi a ƙofar. Kaga wannan babu yadda zaka yi shi abin da ya fahimta kenan. To kaga wannan abin da ke kawo haka shine rashin karatu ko jahilci. Amma dan ka saka takalmi ka kai saka takalmi wa komai akan ka. Sai dai kawai abin da za mu ce, yana daga cikin hikimar karantawa, idan mutane ba su san wannan hukunci ba, kar ka je ka fara musu, dan kar ka fitine su ka sa su bar addini. An gane ko? Dan sai ka sa wani ya kare ta hadisin Annabi saboda jahilcinsa. To amma idan ka karantar da mutane, mutane suke karatu, sai kai wannan babu laifi a kanka. Sannan kuma kamar yanzu a ce da damana ga masallaci da kafir, kawai wani shigo da takalmi ya zo ya shigo, kaga zai ɗauko da su kuma ya zo ya sa a masallaci, wanda wannan kuma ya saba wa hikimar shari'a musulunci da tsafta. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka wannan na nuna mana wato abin nan shafa akan hufi, wato cewa sharadi ne kafin ka sa ka yi shafar ya zanto ka sa su da tsarki. Wa zalika bi an takuna rijlani ala taharatin qabla dukhuli ma fil khuffi, ta yadda kafafun guda biyu za su zanto cikin tsarki kafin ka sa su cikin hufi din. Abu na uku, istihbabu khidmatul ulama wal fudala. Wannan ba za a sallama malamin ba, waɗansu malaman sun yi inkarin wannan. Mustahabbancin yin hidima ga malamai ko dukkan mutum mai falala. Tun da gashi da kafa da takalma a kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi ya zo zai ne zai cire masa. Annabi ba wai ya hana shi cire takalmin ba ne dan karan kansa, ya ce kar ka cire domin lokacin da na sa akwai mai sarki a kafa ta, da haka ba na buƙatar cirewa.
Wannan yunkurin na da ya je ya cire masa wannan ya nuna hidima ya je wa annabi, annabi kuma bai yi inkarin hidimar ba. Kun gane da kyau? To wai sai mutane sai a ɗauka a ƙarƙashin wannan cewa a ce dukkan wani mutum malami ne ko mai falala za a yi masa hidima. To wannan kawo kalmar hidima a abu da aka ce ta a haka tana buƙatar a kayyade ta, hidima wadda ta dace da shari'a, domin akwai hidima da ta dace da shari'a. Da akwai malaman da suke sufaye ana musu alwala ma, suna zaune ana musu alwala. Dan kai magana sai gina kafa maka hujja da wannan hadisi, ba abin da ya masa yafi sai kafa hujja da wannan hadisi, ba ya jin tsoron Allah kuma ba ya da fahimtar hadisi, sai kafa maka hujja da wannan hadisi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Akwai malamin da zai zo sai a kawo ruwa, idan ya sha ruwa ko kuma ya wanke hannu ya kukure bakin sa a cikin kuma mutane su rinka wawa suna sha. To duk dai hidimar da za a yi wa kowane irin malami, za a yi masa hidima ne da su dace da shari'a. A cikin addinin musulunci akwai girmama malamai, akwai girmama dukkan wani ma'abocin girma, dattijo mai shekaru, samari wajibi ne su girmama shi. Malami masanin addinin musulunci, masanin Qur'ani, masanin hadisi, ba mai duba ba, ba dan tsubbu ba, ba dan bid'a ba, malami na sunna masanin addinin musulunci, Qur'ani da hadisi, wajibi ne mutane su girmama shi irin girmamawa da su dace da shari'a. An gane ko? Amma wani abu mai kama da bauta da za a yi wa malami, in ka ga malami daga nesa ka cire takalman ka ko ka durkusa ka gaida shi, to duk wannan baya cikin abin da shari'a musulunci ta yi. Waɗannan dukkanin su kurakurai ne irin wanda muka takuta su da addini. Ya zama dole a faɗakar da mutane akan cikin hankali. Idan ka zo ka samu malamin ka cikin ladabi za ka yi tafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yana gani da wani ka bashi dama har su gama. Akwai wani idan kana gaisa da wani, shi kuma yana son dole sai ka bar wancan kuma kun gaisa ne. In ba gaisa ba sauri ke sai ce malami ya wulaƙanta. To duk wannan kai ma sai ka kula, ba yana gaisa da wani ba. Ai ma ja'ala Allahu da rajulun min qalbayni fi jawfi. Ba a sa masa zuciya biyu ba, shi dai dole zuciyar da yake ko ya saurari wannan ne ko ya saurare ka. Yayin da yake cikin gani da wani, ko wani ya masa fatawa yana ansawa ana waje, kai kuma ka zo aka maka la ina tambaya, kaga zai iya banza da kai dan yanzu yana ansawa wannan, sai kai haƙuri har ya gama, sannan kuma sai dawo kai ko me kake so. To wani ko da kana ba wani ansa, shi kuma yana son dole ka daina tun da yayi magana, sai a hakura sai a ansa masa sai kafin a ci gaba da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin wa'azi, yana cikin karantarwa, kawai sai wani mutum ya shigo, annabi na wa mutane wa'azi, sai ce ya rasulullahi, sai kiyama za ta tsaya. Haka kawai fa. Ya annabin Allah, ya kiyama za ta tsaya? Sai annabi ya kai kalle shi kawai sai ya ci gaba da maganarsa.
Allah.
Sai da ya kare abin da ya nufin ya faɗa wa waɗanda suke gaban shi zai faɗa musu, sai ce ina mai tambayar ɗazu? Ya kace gari jinni ta wuce kenan, bai kai mata tanadi ita kiyama. A wata riwaya ya ce da shi, in ka ga an nemi amana an rasa cikin jama'a, amana ta yi karanci, shi kenan alamun kiyama. An gane ku? To kaga haka annabi rinka tarbiyyantar mutane, yana magana da wani kar wani ka datse wani. Wannan yana cikin ladabi da zaka yi tsakaninka da malamin ka da yake karantar da kai addini. Kuma yana daga cikin ladabi da zaka yi ga malamin ka da yake karantar da kai addini, lokacin da ka gano kuskuren sa ko ya bata maka rai, kar ka kulle a zuci ka damu, ka je ka sami shi tsakanin kai da shi a wurin da babu kowa da kai sai shi. Malam, abin da kai mai narar nan ban ji daɗin sa ba, ina ganin da kaza da kaza da kaza da kaza, ko kuma dai sai da kaza kaza, ko ka ba shi hanzari. Malam, da nan kai wani abu amma sai da ko kana cikin wani abu ne, ko baka lura ba ne, ko baka kai kaza kai kaza kai kaza, sai dai ban ji daɗi ba dai, amma na ga ya kamata in faɗa. Duk wannan da to amma idan kai mun laifi na faɗa ne, a maimakon kai in faɗa ma da kai mun laifi, sai na je na faɗa wannan, sai na je na faɗa wannan, gyara ne ko barna? Me yawa cikin waɗanda na faɗa ɗin nan, wani mai dogon hankali ne da tunani sai ce a kai kila kai ne baka fahimce shi ba, amma ba kai ba. Wani ko sai ya ai dama don haka shi ai kaulin bila amalin ne, ai haka duk malaman suke. Wani haka sai ga abubuwa sai barna sai ya cikin jama'a a maimakon a kawo gyara. Ka'ida da za mu ɗauka gaba ɗaya tsakanin malamai da mabiya, ba wanda yake masu yi, kowa zai iya daidai kuma zai iya kuskure. Abin da ake buƙata a wurin mutum ya zanto masa abin alfahari, ya zanto ɓangaren daidai shi ya fi rinjaye sama da ɓangaren kuskura. To ai kenan wannan ko alkiyama abin da ake buƙata kenan, ba ma mun takurar mawazin. Abin da ake buƙata ina ne kifatar rujuhan ne, rinjaye ake buƙata, ba wai a ce ga mutumin da yake daga alifin ɗinsa zuwa yawon ɗinsa ba da kuskure, babu a duniya sai dai cikin annabawa. To da haka sai kenan mu rinka bai wa juna uzuri tsakaninka da limamin unguwarku, tsakaninka da limamin ka da juma'a, tsakaninka da malamin ka mai karantar da kai ko mai karantar da 'ya'yanka ko mai karantar da matanka, dole ya kasance a wani ɓangare na girmamawa da ganin mutunci tsakaninka da kuma wannan girmamawa da ganin mutunci saboda abin da Allah ya ba na sanin ilimin addinin musulunci ne, ba wai dan saboda shi wani sunansa wani dan gari kaza na wani Wannan ba wannan kake kallo ba. Mai Allah ya arzuta shi da shi ya haddace cikin zuciyarsa. Zuciyarsa fa ta zama taska na mafi girman zance shi na littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kana girmama su, kana musu ladabi dan kuɗin su, waɗansu kana girmama su dan mukamin ko na siyasa ko na gargajiya. Dan me shi ba za ka kimanta su ba saboda abin da yake na karantar da kai ko na karantar da ɗanka ko na karantar da kaza? Wannan yana daga cikin abin da ke kawo albarkar ilimi. Amma abin da ya sa malunta ta lalace ko ilimi ya lalace cikin jama'a, za ga mutum na karantar da 'ya'yanka, kimar sa a gidanka daidai da kimar mai gadin gidanka. Wani lokacin ma mai gadi ya fi kima. Wani lokacin mai zuba abinci akan tebur ɗinka ya fi malamin da ke karantar da ɗanka ko matar ka kima. Kaga baka kimanta ilimi. Yadda za ka fito ka kira wani gadi, kai wane ruwa abu da haka, za ka ce kai ustazu, ina malam Bala, to zai kawai mai suna Bala ce da ke kuma ya rubo abu da jikin sa da fari. Mutum da zai wannan, kai ma ba za ka riba da shi ba. Wallahi duk malamin da idan kawai dan yana neman shi a gidanka ko dan yana karantar da matanka ko yayanka, da ka fito ka ce wani ki rubo abu da an gani yana karkarwa, bai cancanta ba. Bai cancanta ya tarbiyyantar da ɗanka ba, bai cancanta ya tarbiyyantar da matarka ko kai ya tarbiyyantar ba. Abin da za ka karu da shi a wajensa shirme ne, dan duk abin da ya karantar da kai na ayoyi, wannan barin da yake a cikin ka duk ya rushe wancan abin gaba ɗaya. Amma wanda zuwa a matsayin ɗan adam, ba wai ina nufin shi malamin ya zo wulaƙanta ka bai ɗauka kai jahili ne, kamar da kuma waɗansu malaman kila za su fahimta, ai dan boko ne jahili ne, ko mai kuɗi ne jahili ne, bari mu wulaƙanta shi. A'a, kai da shi akwai girmama juna tsakanin ku da shi. Dan kimanta kanka wani ɓangare ne na kimanta shi wani ɓangare ne na kimanta kanka. Amma ba wai kuma kaskantar da kanka ko kamar da kanka dolo dan shi mai kuɗi ne ko dan shi dan boko ne ko mai sarauta, sai ka mai da kanka wani baki daji ka sa abin da kake kawai da ko ne ya sai ko ana kallon. To wannan akwai aibi na malamai masu karantarwa. Babu yadda za a yi karantarwa ka da kima in mutum na kamar yadda babu yadda za a kai kuma karatun da za a yi wa ɗanka ko matarka ko a yi maka yi kima in malamin da zai maka bai da kima a wurinka. To da haka dai wannan abu da ya kawo na falalar girmama manya ko malamai ko masu falala, wannan hidima da ake musu dole mu kai da cewa hidima da ta dace, saboda kada tsofaye su ɗauki wannan yadda suke kautar da mutane, suke gallazawa mutane, har su rinka sawa mutane wani abu mai kama da haraji duk mu sa cikin addini. To wannan kan kan. Na huɗu, ja'a fi ba'd riwayat hadha al-hadith, ya zo a wani ɓangare na riwayar wannan hadisi, anna zalika fi ghazwati Tabuk li salat al-fajr. Abin nan da ya faru na shafa kan hufi da annabi ya kasance ne a yaƙin Tabuk da aka yi kuma lokacin sallar asuba. To ina ga sai mu takaita a nan gurin, sai mun zo gobe.
Maganar da ka gabatar a kan wurin abu yaman. To ya za mu haɗa wannan maganar da kuma hadisin Mu'az? Annabi ya tambaye shi, atadri ma haqqul lahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ya ce, afala ubashiru nasa bi yake la tubashiru.
Eh, to kaga ma wannan abin da cewa annabi ya ce da Mu'az bin Jabal, Mu'az bin Jabal, a annabi ce da shi, ka san hakkin Allah akan bayi, ka san hakkin bayi akan Allah? Mu'az bin Jabal ya ce Allah da manzon sa ne suka san ni ba san. Sai manzon Allah ce haƙƙin da Allah ke da shi akan bayinsa shine su bauta musu shi kadai, kar su haɗa shi da haƙƙin da bayi suke da shi wurin Allah kuwa shi ne ya shigar da su aljanna, in hakan ya haka ba zai musu azaba ba. To haƙƙin Allah wannan haƙƙi ne na tilas bayi, amma haƙƙin da bayi suke da shi wurin Allah shi kuma na tilas ne, don ba wanda ya sa Allah tilas. An gane ku? Shi ne da ya dora kansa ya alkawari ne, ya alkawarin ta kuma shi ba ya saba alkawari. Sai Mu'azu ya ce to shi kenan, yanzu bari in je in ba mutane bishara, ya ce dukkan wanda ya mutu yana shirka dai yana da tabbacin zai shiga aljanna. Sai annabi ce a kar ka je ka musu bishara, da in ka musu bishara sai su dogara da wannan kuma su yayi. Mutumin da ya mutu baya shirka ne, mutumin da ya mutu baya shirka, don mutumin da ya mutu baya shirka kenan ba za a yi masa azaba ba. In dai ya mutu baya shirka ba za a yi masa azaba ba, na za a shigar da shi aljanna. Yace to ya za a yi je musu bishara? Sai ka musu bishara, da in ka musu bishara za su dogara kan wannan su daina ayyuka. Wato kenan wannan kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da wani abu da ilimi ya hana sauran mutane. In ma kace eh ya keɓance shi da wani ilimi ya hana sauran mutane, har yanzu ba cin karo da abin da muka tabbatar cewa duk abin da annabi ya sirranta a wani ya faɗa, to abu ne wanda baya alaka da haramci Kaga bishara ce, baya alaka da umarni ko haji, ko ba haka ba? Falalar tauhidi nan guda kuma ɗaya daga cikin falalolin sa ne, dukkan falalolin suna nan wanda da annabi ya faɗa cikin hadisai masu yawan gaske. Amma a nasanta wannan bai faɗe ta ba. Akwai ta rashin faɗar ta baya sa abin nan, ko da mutane sun da suka yi tauhidi, ko da ba san wannan falalar ba, in dai sun yi tauhidi za su dace da abin da wannan falalar ta faɗa. Kaga kenan wannan baya cikin wani abin da yake kunshe da halacci ko haramci wanda jahilta zai sa mutane su zuru. Har yanzu bai cikar da abin da muka tabbatar ba. Na farko kenan. Kuma na biyu shine annabi ya hana Mu'azu ya faɗa wa mutane a wannan lokacin saboda yanayin mutanen da ke daidai lokaci, yan an faɗa musu za su daina yi. Daga baya da mutane suka koshi da tauhidi da karantarwar annabi, sai Mu'azu ya faɗa. Dan ba ya faɗa ba kuma kai ma da ba za ka sani ba ne ba zan sani ko ba haka ba? A shi ya faɗa ne sai sa muka yi mai muka sani. Ya zo mutuwa sai ya faɗa. A shi wannan halin da ya masa cewa za su bashiru, ba wai na nufin gaba ɗaya alal islam la tubashirhum fi hadha al-waqt bizzat, idza bashartahum al-an sawfa yastakbiruna ala dhalik, da'ahum hatta yatashabba'u bit-tawhid aw hatta yatashabba'u bil-ilm ثم بعد ذلك في دليل أنه أكبر الناس بذلك قبل وفاته. Dan kafin ya mutu gashi ya faɗa, da wannan yanzu na wani ake bai koye ba. Na'am.
Daidai ne idan malami ya zo mutane su tashi su miƙe don girmama shi?
Wannan kaga baya cikin girmamawa da shari'a ta. Ba daidai ba ne dan malami ya zo mutane su ne su tashi. Wannan kuskure ne ba. Ko malami ko sarki ko shugaban kasa ko waye ya zo, ba dole ba ne ka tashi a shari'ance. Duk tashin da kaga mutane suna wannan ba shari'a ba ce ba. Al'ada ce muka aro daga wajen arna maguzawan Turai, sai muka zo muka yafa ba gaira babu dalili, tunda mun yi boko. Ba shi ne ba? Ana bin tsarin mulki irin nasu sai ake, amma ga ka'ida ba a tashi sai. Anas dan Malik ya ce ba wani shugaba da mutanen su ke girmama shi irin yadda sahabbai ke girmama annabi. Tare da haka in sun kaga ya taho ba sa tashi dan sun san baya sa. Ba sa tashi. An gane ku? Sannan ba girmamawa ba ne ba. Ana zaune a wuri ana tattaunawa, sai malami ya zo sai ka tashi ka ba shi wajen. Kowaye ya zo, duk girmansa, duk matsayinsa, annabi ce kar ɗaya daga cikin ku ya tashi daga inda yake zaune ya ba wani. Walakin tafassahu, sai dai a marmasa. Ka tashi gaba ɗaya kan ka ce zo ka zauna, a'a, sai dai wani ɗan gyaran, wani ɗan gyaran, sai mu buɗa masa sai ne sai
Na'am.
Ya sa wa Allah ya yi lajina mai zakir lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Tafassahu, ku dan marmatsa. Allah ce inda ya cewa matsa to sai kuma ka tsoron Allah ka matsa. A je ba magana ka tashi. To dukkan waɗannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu kula da su. Baya cikin girman malami don ya zo a tashi, ko girman sarki don ya zo a tashi. In dai kana da ƙarfin halin da zaka zauna ba a cutar da kai ba, a daki ka ba, a kama ka komai ba, wallahi kowa ya zo kai zama ka kawai, kai biyu ka ƙyale su, kai biyu ka ƙyale su, ba abin da zai faru ga kuma wannan shine daidai. Amma za a ci mutunci ka kuma wannan ka tashi, wannan ya zama maka tilas baya da kariya. Dan da masu fushi da fushin wani nan wurin a gefe guda suna kallon ka.
Wadansu suna cewa kumu li sayyidi.
Ko mu li sayyidikum, hadisin Sa'ad bin Mu'az kenan, baya daidai da wannan magana. Eh, Sa'ad bin Mu'az ko Sa'ad bin Ubada? Sa'ad bin Mu'az da annabi yake musu qumu li sayyidikum, ai baya da lafiya ne aka je aka ɗauko shi a gida akan dabba. Annabi ce ku tashi zuwa gare shi, ma'ana ku je ku tarbo shi, ku sauko shi daga kan dabba, dan baya iya saukowa da kansa. Me yasa annabi bai taɓa faɗa wani mutum ba sai wannan shi kadai? A dukkan tarihin rayuwarsa ba wani shugaba da ya taɓa zuwa mutane na. Yanzu misali, sau nawa Abubakar ya zo majalisin annabi da mutane a wurin, Abubakar sun ya shigo daga baya? Zai kirgu a tarihi ko a sira? Ba zai kirgu ba. Idan an kwatanta sauran sahabbai da Abubakar, waye shugaban wani? Abubakar ne shugaban su, amma annabi bai ce kun wani sayyidikum ba.
Wancan mutumin da annabi cewa mutanen Madina kumu da sayyidikum, da shi da Abubakar wa wani falala? Ai ko hada ma ba za Abubakar ya fi shi falala ne da ba. A ce wannan tashin da annabi ce su tashi saboda gajiyayye ne ko mara lafiya ne, ya zo akan dabba za su je su kama masa ya sauka. Suna da bukatun saukan su, wannan kuma koyau ba a hana ka ba. Ya zo daga kan mota ba zai iya saukowa ba, ko daga kan mashin ba zai sauka, su kama masa ya sauko, wannan ba komai. Na. Eh, za ka iya amfanin goge haƙorinka da ɗan yatsa don ka fitar da datti, ya halatta. Ko kai da brush ka sa mun goge haƙora, ya halatta. Ko kai da itace, yi da itacen da yake yafi, amma idan kai waɗancan ko ba sako kai ba, shi ma dai abin da ake so tsaftar haƙorin da kowace irin hanya. Wanda su malaman suka ce ko sun ma ka sa duk yayi, abin da ake buƙata tsaftar haƙori. Na.
Akwai ka'ida wurin riƙe asuwaki na ko malami ko wani ko wani za ka yi sa
Ba wata ka'ida da na sani wadda ta dogara kan dalili na shari'a na cewa ga yadda za ka riƙe asuwakin, ko ka sa shi tsakanin in yatsu guda uku ko in yatsu guda biyu ko kaza ko kaza ko kaza. Abin da na taɓa karanta mai kama da wannan magana ce kan cewa da wani hannu ya kamata ka riƙe. Ita ce ma nan gurin malamai suka tattauna. Ibn Taymiya ya ce shi yana ganin ka riƙe asuwakin da hannun hagu shi ya fi, saboda mai datti kake gusarwa. A tsarin shari'a ko duk abin da yake izalatul khabath ko izalatul hadath ya kamata ya zanto da hannun mai hagu ba da hannun dama ba, saboda dama a bar girmamawa ce, ba a gusar da shi da ita, sai dai a gusar da hannun hagu. Wannan ko fiqhun Ibn Taymiya.
Ma
Na'am.
Ka yi magana ma akan sarki, aka ce kankana wannan yana fitar da shi kamar su fari su ne wannan hadisin gaskiya ne?
Kankana?
Eh.
Kankana da mutum zai ga tana fitar da datti. Wannan kuma ai ba ni dai ban san wani hadisi ne da ni, wallahi wanda ban san wani hadisi da ya
Wala al'adar mutane gari ne wai har ya taba jiki kan ka goge da kankana ya
A ba
Wani kafin da muka
a ba ga shi duk ayoyin mu anzalna minas sama'i ma'an tahura, sai mutum ya ƙyale ya kama kankana.
Akwai kafin da muka wala ne wani malami.
Wani malami.
Ya zo ƙarshen abin da yake ya inda zai kawo yanzu akan kankana ne. Yace akwai hadisi daga manzon Allah.
Allah ya galibin su al-mawquza wal mutaraddiya sun yawa, wannan sai aka ba akala tabu galibi ba za ka samu dai ya tsira. Abinda aka sani ana gusar da datti da shi, kowane irin datti shine ruwa.
Na'am.
In dai tsarki mutum ke so ya yi shine ruwa. Allah bai shar'anta mana gusar da datti ba da wani abu daban ba ruwa ba, sai fa kasa da suke zuwa a madadinsa a wani hali.
Na'am.
An fahimta ko? Amma yanzu kankana, ruwan da ke cikin kankana zai ansa sunan ruwa?
A'a.
Da mutum zai tara ruwan kankana ko ruwan lemo misali, zai iya alwala da shi ko wanka? Ba zai ba, tunda ba ruwa ba ne, ba ruwa ba ne. Na. Idan mutum ya zo ce ya fi kai ka tashi, sai ka ce annabi ta yi tafassu, Allah ma ta yi tafassu, ga dai zan dan matsa. Zai cutar da kai. Kullum mu ɗauki ka'ida, in abu zai jawo maka cuta, shari'a ba ta ce dole a lokacin da ta kai ba, za ka bari ne saboda kara cutar da kai. A ba da abu nan ba. Wannan shine ka'idar shari'a. Wato a abubuwa dai shine a hankali a hankali, in dai ana karanta hadisi to za a fahimci addini.
Na'am.
Amma wallahi duk inda ba a karanta hadisi ba za a fahimta addini. Saboda idan kana karanta addini kullum, shi musulunci abu ne na tsaka tsakiya. To su ko mutane wannan tsaka tsakiya din shine take da wahalar tsayawa a kai. Wani ya zarme da yawa, wani kuma ya ragwance da yawa, to haka ake. Yanzu idan ka zo wajen misali, ɗauki wannan maganar girmama shugabanni ko malamai ko shugabanni ko iyaye ko wane ne, wani ya yi jafa'i ba ruwan shi da su, baya girmama su. Kaga wannan ba daidai ba. Wani kuma wajen girmama sai ya musu wani abu mai kama da bauta, kaga shi ma ba daidai ba. Kaga abin da ake buƙata shine a yi ne a tsaya a tsakiya. To wannan tsayawa a tsakiyar ita ce dole, babu yadda za a yi hankalinka ya tsayar da kai a tsakiya sai hadisin annabi. Amma matuƙar da hankali za ka yi amfani, to ko dai ka kasa kaiwa wanda ake buƙata ko ka wuce wurin. Ka'ida kenan. Amma in ka tsaya ka bi doron shari'a, to za ka tafi daidai wa daidai. Saboda hankalin mutum yana tasirantuwa da abin da ya tashi gana ya garin su galibi. Shi yasa shari'a ba a gina ta kuma da cewa an daɗe ana yin abu kaza ko haka aka saba yi ko garin mu haka ne.
In menene abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shari'a. Na'am.
Malam, mutum da ya tashi ya mun da ke kamar ƙarfe 2 har zuwa asuba, da aka yi sallah da ƙarfe ya yi ga ranar ko ya yi shin ya yi laifi?
Yanzu ya kake so mu ce? Ina jin wannan dai mun sha faɗa a kan wannan. Mutum ne yake yamon laili har zuwa ƙarfe 2, sai kuma ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi, bai sallah asuba ne ran ta kuma ba ya da laifi, ba barci da shi. Bai sallah ba har rana ta fito. Ya yi sallah asuba, barci ne kuma ya ɗauke shi har rana ta fito. Cewa ba barci baya asuba, wanda ba wannan yawa Allah gare yawa manzon. Akwai waɗansu mutane a Kano suna da wani rubuce-rubuce na dare cikin wata katuwar takarda: ba a shara da daddare, ba a barci bayan asuba, ba a barci bayan la'asar, kar a san kar ba a ajiye riga haka sai an linke ta. Duk wani hadisi da zai cewa ka linke riga kafin ka kwanta, duk mawdu'ai ne, ba su da ba sai ne inganta daga manzon Allah. Wai ba a rataye ta, sai dai ka linke. Duk hadisai ne na ƙarya wallahi, duk ba su inganta ba. Cewa ba a barci bayan sallah asuba, idan kai barci kana da laifi, wannan duk kurakurai ne, ba wanda ya ce haka. Allah bai ce haka, manzon sa bai ce. Annabi dai ya nuna farlan wanda ya sallah asuba sai ya zauna a wurin bai tashi ba, yana ta ambatan Allah, yana zikiri har zuwa lokacin da rana ta huɗu. Da rana ta huɗu sai ya tashi ya nafila raka'a biyu, sai ya fita, to an gafarta masa.
Allahu akbar.
Amma ba ta yi haramun ne bai bacci ba. Wannan wani abu ne na mustahabi ga wanda zai iya yi, yayi kayan da wannan babu ne.
Mana.
Na'am.
Wani sai yan wanda muke tare da su. To mun lokacin sallah yayi, muna tunatar da su don mu je mu yi sallah. To amma kuma za su gabatar da shan taba kafin nan. To muna tunatar da su cewa ba amfani mu ce yanzu masallaci da warin taba, ya wanke bakin su. Shine suka ce wai to wani dalili ne ka.
Ai kar ma ka ce musu wai babu amfani mutum ya zo da masallaci na warin taba. Ma'ana yana da amfani ya bar in a waje ne ba komai, in ya shigo masallaci ne ya laifi. Tabar haramun ce gaba ɗayan ta.
Na'am.
Za ku ji maganar cewa ba laifi kar ku zo masallaci kuna warin taba, ku sha a waje, in za ku zo ku wanke bakin ku. Ba zai taɓa fita ba. Wanke baki ba ya fitar da wannan warin, sai dai mutum ya duba ya daina sha. Amma taba haramun ne. Ka fahimta ku? Domin duk abin da ke cutarwa haramun ne ɗan adam ya amfani. Duk abin da ke cutar da hankalin jiki ko jiki, gangan jiki ko hankali ko jiki, haramun ne musulmi ya amfani.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, shekaran jiya mun sallaci gawa a Kaduna. Amma sai na lura duk jama'a din suna sanye da takalman su.
Eh, ya halatta. Suka yi sallar gawar takalmi ko sallar yau da gobe da isha idan ne, idan mutum zai takalmi suna da tsafta ya yi sallar da shi yayi.
Yato magana tsafta mun gane malam, amma mutane ne suka fita daga wurin sana'ar su da ko ina ina da sauransu, aka zo aka yi layi kawai, kowanne da takalmin shi.
Ai yanzu misali idan da takalmi a kafa ina cikin tafiya akan hanyar zuwa gida zuwa masallaci, sai na taka najasa. Da na yi gaba kuma sai na taka kasa wadda take ba najasassiya ba, wannan ƙasar ta kankare wacce najasar, haka annabi ya ce.
Na'am.
Mata ke sanya tufafi irin hijabin nan suke ja a kasa. Aka tambaya nawa me laifin su, yake in dai sun ja shi har suka je wurin da yake mai tsarki kuma suka ja, yutahiruhu ma ba da wuce. Wannan wurin mai tsarkin ya kankare wancan na najasar da aka wuce. Ai ke sa annabi ce idan kun za ku sallah sai ku duba takalmin. Idan ka gana najasa to in ba gana najasa ba kaga za ka yi sallar. In ka gana najasa ba sai ka goge, ko wankewa ba sai kai ba. Sunnar shi ne gogewa haka, sai ka ci gaba da sallar ka. Ko wankewa ba ta kai sai ka je ka nemi ruwa ka sa sabulu ka wanke ka sa takalmin turare. Sai wannan kawai haka za ka goge, za ka goge akan yadda ke da magana ta kare. Abin da ka gani sai aka ce ka goge, ta shiga wani lungu babu ita kenan. Dan da akwai da ka ganta. Ya aka yi kasan ta shiga? Dole ko ka sani ko baka sani. Yaya aka yi kasan ta shiga? Sai ka goge. Ba shi kenan ba? Ka duba ka ganta sai ka goge. Amma abin da ya bayyana gare ni babu. Ta shiga wani lungu ban gani ba. Shi kenan. Yanzu wannan ne sallah sai 100% babu wani da ta jiki wanda yake na najasa.
Amma abin da Allah ya kautar da kai, abin da ka gani, abin da baka gani ba
Babu shi.
Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum.
Na'am.
Haka nassin Qur'ani ce, walakin ma ta'ammadat qulubukum. Abinda za ka kama kada shi abin da kai da ganganci, wanda baka sani ba wannan shikenan. To ni amana rasul ka san ne maka rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Magana ta riga ta kare. Annabi ya roƙa, an ce an ba shi tun kafin ma mu a ya ce mu, magana ta kare. Baka gani ba shikenan, ba gani. Na'am.
Kamar mutum ne yana cikin tafiya, zai iya ba masallacin Juma'a a gefen hanya, amma ta ji an kulla ya rasa yin ruwa ta hanya, yana damar da yana kiran juma'a na.
Babu ruwa a kusa da wajen, ta yadda idan ya je nema kila juma'a za ta kubuce masa, sai ya ce ma mai sallar sa ya halatta.
Na'am.
Wannan kana neman confirmation ne, ka taba jin an ce na faɗa, ina ji lalle kan na faɗa, sai ya kai masa, sai ba dai ba ruwa a wajen ba. Na.
Allah ya gano.
Eh, a ba wani mutum da ake wa biyayya dole in abin da ya umarni ya ƙunshi sabawa Allah ko saba manzon Allah. Yanzu iyaye dole kai musu da'a, to amma sun suka ce ga laya dole ka daura. Annabi kuma ya ce man allaka tamimatan faqad ashraka, wanda duk ya lafiya laya yayi shirka. Ba za ka yi biyayya ga iyaye ba, sai ka ƙyale musu layar. Suka ba ka rubutu sai suka ce sai ka sha, ka ɗauki fatawar malaman da suka ce ba za a sha ba, ba wajibi ne sai wa iyaye biyayya ba, ba za ka ce sai ka sha ba. Kaddara su ce za su tsine wa mutum wai dan ya ji karɓar layar ya daura, wallahi ko sun tsine Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zalimin sarki ba ne ba. Ko wai sai iyaye su riƙa barazana zan tsine ma, wallahi in kana da gaskiya su tsine so miliyan, ba wani abin da zai same ka ba. Allah zalimi ne. Ka akwai lokacin da baka da gaskiya ma za su tsine wa Allah ba zai karɓa ba. Baka da gaskiya. Saboda lokacin da suka yanke hukuncin tsinewa din, sun yanke cikin fushi, ta yadda su ma inda wani abu zai same ka daga baya za su yi nadama. To Allah ya hango in ma ya ga da wasu za su yi nadama, sai ya ansa. To ballantana kana da gaskiyar ka akan shari'a. Duk muna gama da irin waɗannan matsalolin. Wani ma ya ce ki dole sai ka durƙusa su ga yadda, in ba haka ba zai tsine ma. Kai kuma ka ce a'a baba, dukkan girmamawa da shari'a ta ce zan yi maka, amma durƙusa wannan ba shari'a ba ne, al'ada ne. Shari'a ta hana, kai haƙuri, ba zan iya yi ba. Sai ya tsine ma, ba abin da zai shafi. Wani kuma zai zo ya tsayar da gemu, sai mahaifinsa zo ya masa kuka, ya tara da cije a gida, wannan rashin kunya har ina, ya mutum shekara 25, ko dai ka aske ko ya tsine maka. Wallahi su da tsine ma ba abin da zai same ka. Wannan abin da kai daidai kai ko ba saba musu kai ba. Dan dama sabawa da za a ce ka saba musu in sun yi umarnin da bai ci karo da shari'a ba, sai ka saba, to ka saba musu. Amma yayin da umarnin da ya zanto ya ci karo da shari'a, ai ya zama wajibi ne ma ka saba musu. La ta'ata li makhluqin fi ma fi khaliq. Yaso no a karanta ahlari ana faɗa wannan magana, la ta'ata li makhluqin fi ma fi khaliq. Dukkan wanda yake makhluk ne, sai halittarsa aka yi, ba a yi masa da'a in dai in masa da'a za a saba Allah. Makura ya ce kayan mulkin kunya na ce kai kaza kai ki a ba ku yi ƙarfi da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyi wannan wani rashin kunya ce. A ba maganar rashin kunya ba ce ba, kawai dai an sa dai me ya kamata mu fahimta tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka san shi ba zai ciyar ba. Kafin ba shiru zai a irin wannan halin shiru zai ko ya tayar da rigima dan a tashi ba tare da sakamako ba. Duk wanda ya kure rigima zai yi suka kura a waje, sai a tashi ba sakamako ba, sai bai sakamakon taron ba. Ba ya da abin da ke. To da ya yi so, to kaga baba, duk dai duniyar nan ba mu ba, ba kai ba, ba kowa da kowa dai, ko da cikin annaba dai annabi. Yanzu ko da annabawa, ko da Annabi Musa nabi na ƙyale Annabi Muhammad, na saba Allah, kuma Allah zai kama da azaba.
A ce ga Annabi Musa ya ce kaza, Annabi Muhammad ya ce kaza, in ƙyale na Annabi Muhammad ko Annabi Musa, na saba Allah. Tunda da Annabi Musa zai zo dare a yanzu, dole ba annabi cikin abin da ya zo da ke. Wannan shine magana. Su dai kawai abin da iyaye suke buƙata lokacin da zaka magana, kar ka rashin kunya, kar ka yi kaucin harshe. Da akwai wani idan ya fahimci abu daidai, sai ya ga yana kyamar kowa, kuma a shirye ke rigima da kowa ko ta mu gama. To wannan shine ba su. Ko idan ya fahimta cikin ɗan kankanin, yana son cikin ɗan kankanin lokaci kowa ya fahimta. Akwai samari masu zafi su, ina maimaita wannan dan na san akwai irin wannan da yawa wanda suna son dandanan ko dai kai ma ka yadda ko kuma kai kafiri ne. Ba za a yi maka, ba za a ci yankan kawo, ba za a je ka sallah. Magana ta riga ta kare, kuma kar a maka istighfari ko kamu da an maka wazi kai kai musu wazi, ka faɗa ka zo kai masa ko kai hariya, wannan ko ba wa'azi ba ne. A hankali za ka bi cikin natsuwa. In kun fara ya ja rigima, sai kai maza ka kautar da maganar zuwa wani waje daban, ka ci gaba daidai masa da ayyukan da'a cikin abin da shari'a ta ce. Wata rana kuma sai ka sake tado da wannan magana. Da haka da haka sai ya fahimta. Ku yi mu haƙuri, ba ku kissar cewa daidai lokacin da irin wannan fahimta ta zo kan al'amura na addini, da na samu aron gaba mai matsayi mai girman gaske tsakanina da family dina gaba ɗaya. Tunda family din mu irin suna da yawa ɗin nan haka, gida ne babba. Taron dangi ake gaba ɗaya, ka kirawo conference, maza da mata da yara da kanana, kan cewa ai lallai sai da yanke alaka da tunda na ce abu Qur'ani da hadisi. Ko da ke ba za a ce haka ba, an ce idan haka an baka credit saboda kana izala haka, saboda kana izala. Nace to ni abin da nake so ki ne, na tabbatar dai a nan gidan abin da aka dora mana mai karatun Alqur'ani, kuma alhamdulillah mu haddace Qur'ani, ni da ire-ire na sa'anni na ga nan da yawa. An yi duk abin da Qur'anin nan ya zo in yi, kaga kowa zai ce duk abin da Qur'ani bai zo da shi bayan ajiye shi gefe guda, aka ce an yarda da wannan. Ce to ni kuma ba abin da zan yi sai abin da Qur'ani ya zo, sai abin da hadisi ya zo da shi. Duk abin da Qur'ani da hadisi bai zo da shi wannan izala kuma daga yau na daina. Izala daga yau na daina, na kai da nake uku.
No.
To mun riga mun yi ittifaki gaba ɗaya da samarin da dattijan da mane ne da an zo da wani abu kaya abu karsan to aya Qur'ani aka ce an yi dan muku da abin da Qur'ani ya ce. Idan na jawo aya akwai hafizan da su za su ƙara sata. To da haka da haka da haka cikin ruwan sanyi ba tare da faɗa ba. An yi ki alaƙar ni ba zan yi ki ba. Wani ya yi gaba da kai, ni ba zan yi gaba da shi ba. Sassafe zan je gidansa buga masa ƙofa mu gaisa, baya so. Ko bari sai na cikin abokanansa in je in same shi yi masa sallama. Na in kafa masa shaida na yi masa sallama bai ansa ba. In ma da da ne suna cikin hutun nan na yamma sun cika irin wanda kai yanzu in ka gansu za ka rasa idan kar ka je ka durkusa. To ba suna zauna kan shimfiɗa ba, idan na je ko sai ta karɓa na sai in zauna in ga yadda su. To akwai wani aike da za a yi ko babu wani aike? Ina son zan je wuri kaza kuma ina neman izini. Duk da cikin da ke wajen ya san kayi da'a. Kamar yanzu kamar mu galibin ba su yi irin wannan. Duk hujja za ka yi ta kafa mu. Kuma irin wanda suka fi rigima wani lokacin ba mahaifinka ba ko kanin mahaifi ko wani mahaifi, za ka samu wani mai rigima mai sababi suke ta girmama shi ma sama da kowa ma. Kar ka ga yadda shi kadai dan ba zai iya yadda ba, in ka faɗa ma zai kare ka sai ke kare ba ka taɓa ga yadda shi ka bari shi gaban jama'a kullum da ga yadda sababin sa ka gama duk. Kuma duk yadda za ka yi matansa na gida kuma ka je ka yi sai musu ladabi kuma wasu sani. Ka zo ka zauna a gindin duniya ya ta hira da kai a yake ka je ka so musu me ka so musu menene. Da ya shigo gida yana so ya ce kai wani dai mu kan Allah san barka ai ya mana kaza ya mana kaza. A waje in zai baka duk hujja za ka yi ta kafa musu. Kuma irin wanda suka fi rigima wani lokacin ba mahaifinka ba ko kanin mahaifi ko wani mahaifi, za ka samu wani mai rigima mai sababi suke ta girmama shi ma sama da kowa ma. Kar ka ga yadda shi kadai dan ba zai iya yadda ba, in ka faɗa ma zai kare ka sai ke kare ba ka taɓa ga yadda shi ka bari shi gaban jama'a kullum da ga yadda sababin sa ka gama kuma duk
العالمين،
والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 4 ga watan 5 shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 16 ga watan 8 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam na Abdul Ghani, kuma wannan shine darasi na 5. Idan ba manta ba, jiya babin da muka shiga ciki shine babul mashi alal khuffain, babin da yake yin magana dangane da yin shafa akan huffi ko abin da yake kama da huffi. Mun karanta hadisin farko a cikin wannan babi, shine hadisin Mughira ibn Shu'ba. Yau kuma za mu tashi a hadisi na biyu cikin babin, wanda shine hadisi na 22 kuma a cikin littafin gaba ɗaya. Malaka al-hadisu thani wal 20. عن حذيفة بن اليمان قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر فبال وتوضأ ومسح على خفيه. مختصر. Wannan shine hadisi na 22 cikin wannan littafi. An Huzaifa ibn al-Yaman, an karbo daga Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. قال حذيفة ابن اليمان يقول: كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر. Na kasance tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a cikin halin tafiya. Fabala, larura ta kama shi ta bawali, dan haka yaje ya bawali, wa tawadda'a, ya kuma yi alwala, wa masaha ala khuffai, ya kuma yi shafa akan huffinsa guda biyu. Malaki muktasarun, wato hadisin ya tsara haka tsawo, amma ya taƙaice mana shi daidai kalmar da ta shafi babin da muke magana a kai, wato kalmar wa masaha ala khuffai, wato annabi ya yi alwala ya kuma yi shafa akan to asalin littafin, kamar da muka faɗa tun farko, darasin farko, cewa hadisin da duk zai kawo hadisai ne waɗanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi ittifaqi akan. To amma akan samu kasawa ta ɗan adam, wani lokaci ya kawo lafazin da Imam Muslim ne kadai ya ruwaito ko Bukhari kadai ya ruwaito. Daga cikin su akwai ƙarshen wannan hadisin, maganar wa masaha ala kuffai, maganar cewa kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa bala wa tawadda'a, wannan duk Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito. Amma wa masaha ala kuffai Imam Muslim kadai ya ruwaito banda Bukhari. Amma dai hadisi ne wanda ya inganta. An gane ku? To wannan hadisi na nuna mana matsaloli kamar haka. Matsala ta farko ko matsala ta farko cikin masail fiqhiyya, mashru'iyyatul mashi ala al-khuffayn fi safar, shar'antuwar yin shafa akan huffi lokacin halin tafiya. Wa muddatul mashi ala al-khuffayn wal imamati fi safari thalathatu ayyamin bi layaliha. Tsawon lokacin da aka yarje wa matafiyi ya rinka yin shafa akan huffi shine tsawon kwanaki 3, ko shafa akan rawani shine tsawon kwanaki 3. Kamar yadda muka faɗa tun jiya, ɗaya daga cikin sharuɗa da ake kulawa da su dangane da shar'antuwar yin shafa akan huffi, ya zanto lokacin da ka sa huffin kana da alwala. To sai alwala ka ta warware, za ka sake wata, to ba sai ka cire huffi ka wanke kafar ba, sai ka yi shafa akan huffi. To idan halin zaman gida ne, za ka ci moriyar haka ɗin har tsawon yini da dare, ma'ana salloli guda 5 na yini. Alal misali, da asuba ka yi alwala ka sanya huffinka, azhar ka yi alwala za ka canja alwala, ba sai ka cire huffi ba, sai ka yi shafa a kansa. Haka la'asar, haka magariba, haka isha. Ka ci moriyar wannan yinin da kuma dare. Washe gari idan ka tashi, ko da ba janaba a kanka, ba za ka ce ba tun da na kwana da huffi a kafa ta bari in sake shafa. To asuba kuma dole sai ka cire huffin ka wanke kafarka. Dan tsawon lokacin da aka baka dama a matsayinka na mazaunin gida shine dare da yini. Amma a halin tafiya kuwa za ka ci wannan moriya har tsawon kwana 3, wato yini 3 da dararen. Kun gane wannan da kyau? Yini 3 da dararen. Wannan ke nuna za ka yi sallah ɗaya ɗaya har nawa? 15.
Yayin da ka tashi da asubahin yau a halin tafiya, ka yi alwala, sai ka sanya huffi a kafarka. Azhar ta zo ta yau da la'asar da magariba da isha'i, duk za ka yi shafa ne akan huffi. Haka gobe tun daga asuba har dare duk shafa akan huffi. Haka jibi tun daga asuba har dare duk shafa akan huffi. Ko ba haka ba? Idan ka tashi gata fa, sai ka sake cire kafa kuma ka wanke ta. Kwanaki guda uku da dararen su a halin tafiya, yini ɗaya da dare ɗaya a halin tafiya. Kun fahimci wannan da kyau? Wa muddatul masih lil muqim yawmun wa layla. Mala ya ce tsawon lokacin da aka bayar da dama ga mazaunin gida shine yawmun wa layla, yini ɗaya da kuma dare ɗaya. Wato idan ka hada su ne awanni 24 kenan. An gane wannan da kyau? Wato awa 24 kenan ga mutumin da yake mazaunin gida. 24 sa'a yahsabu ibtida'uha ko yuhsabu ibtida'uha fi safari aw al-hadari min sa'ati al-mashi ala asahi al-aqwal. Wannan wata mas'ala ce isara zuwa gare ta, amma ya isara zuwa ga zancen da yake shine mafi inganci cikin zantukan malamai. An ce za ka ci moriyar wannan gara fasa har tsawon kwana 3 da dararen su, yini 3 da dararen su idan kana cikin halin tafiya, dare ɗaya da yini ɗaya idan kana cikin halin zaman gida. To daga wani lokaci lissafin zai fara? Shine suka ce lissafin zai fara ne daga lokacin da za ka fara shafa akan hufin, ba daga lokacin da alfijir ɗin wannan ranar yake ba. Alal misali, da safe da ka tashi ka yi alwala, ka sa hufi a kafarka, to za ka fara lissafi daga wannan ne har ka yi wannan sallolin guda biyar. Amma idan a ce da safe da ka yi alwala baka sa hufi ba, da azhar sai ka alwala sai ka sa hufi, kaga za ka fara lissafi daga yau, daga azhar har zuwa kenan asuba. Wannan dai sallolin zaka ƙirga guda biyar sai ka same su. Haka yin a halin zaman, a halin tafiya ne ma abin da za ka yi. Na biyu, almasu ala al-khuffayn ba'da al-wudu'i min al-bawl, wa thabata al-masu ala al-khuffayn wa ala al-imamati min kulli hadathin asghar. Cikin wannan hadisi mun fahimci cewa ana yin shafa kan hufi guda biyu ba'da al-wudu'i min al-bawl, wato bayan mutum ya yi alwala tun farko, min al-bawl, idan bawli ya kama shi alwala ta warware. Wa thabata al-masu ala al-khuffayn wa ala al-imama, shafa akan hufi ya tabbata, haka shafa akan rawani ma ya tabbata, min kulli hadathin asghar, sakamakon dukkan wani ƙaramin kari da ya faru. Karamin kari duk abin da bai kai janaba ba, bai kai jinin haila ba, bai kai jinin biki ba, duk abin da ya faru cikin al'amuran da ke warware alwala, kaman bawali, kaman fitowar mazi, duk wannan ƙananan kari. An gane ko? Karamin kari kenan shine hadathun asghar. Shine idan ya faru da zaka yi, idan ka tashi sake alwala sai ka shafa kan hufi. Amma idan babban kari ne sai faru, aka gaba magana hufi, dan wanka za ka yi gaba ɗaya, kaga dole sai ka cire hufi ka yi wanka ke. Mun yi magana akan shafa akan rawani tun kwanakin baya lokacin da muke cikin darussan baya, idan ba ku manta ba, dan haka kuka jin babban mai ta magana ba akan sa. Fi ahadith kathira, wannan ya tabbata ne cikin hadisai masu yawa. Amma al-hadathul akbar al-mujib lil-ghusl, malai ce babban kari wanda ke wajabta wanka, kal janaba, kamar janaba masalan, fala yakfi fihi al-masu ala al-khuffayn, shafa kan hufi baya wadatarwa, wala ala al-imamati, shafa kan rawani baya wadatarwa, bal la budda min al-iktisal, dole sai mutum yayi wanka. Amma al-jabira, amma bandeji fa, ka ji rauni sai ka je aka sa maka bandeji aka nade kafarka, an sa magani aka sanya tsumma aka nade kafarka, ko aka sanya filasta aka nade kafarka, kuma wannan wurin da ka ji rauni gaba ce daga cikin gaban alwala, imma hannu imma kafa, inda ake wankewa a cikin hannu ko a kafa shine raunin ya shafa. To idan ka zo ka wanke inda babu rauni, dole sai ka yi shafa akan wannan tsumman da ka ɗaure raunin da shi, sai ka yi shafa akan wannan filasta da ka ɗora akan ciwon da ka ji, ko ba za ka yi shafa ba? Shine ce ammal jabiratu, amma bandeji ko dukkan tsumman da ke kunshe da magani da aka sa a cikin rauni, wal juruhul ma'suba, ko dukkan rauni da aka nade shi, fa innahu yumsahu alaiha min al hadathayn al asghar wal akbar. Kuma idan ƙaramin kari ya faru ka zo yin alwala, inda ba rauni zaka wanki, inda yake akwai rauni sai ka yi shafa akan wannan raunin ko akan wannan bandage din ko akan wannan plaster din da ka sa. Amma idza kana al-mashu yadurruha, amma in ya zanto shafar za ta cutar da wannan raunin, aw yukhsha minhu dararu, ko ana jin tsoron cutarwar, ko da ba a da tabbas kanta ana tsammanin ta, fala tamsah, to ba za a Wa yutayammamu anha, sai ayi alwala a madadin shafa, walakin ma'a ghasli sa'ir al-a'dha'i sahiha, amma duk sauran wuraren da ya kamata a wanke sai a wanke. A taƙaice dai, magana akan cewa mutum ya yi shafa akan tsumman da ya ɗaure rauninsa da shi, shin zai shafa ko ba zai yi ba, maganganu ne da malamai suka tattauna a kai. Zance mafi inganci, ba zai yi ba. Duk abin da ya zo na hadisi da yake kai shafa akan wannan hadisi ne mai rauni, bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk rauni da ke kafarka ko hannunka a wurin da ake abin nan wankewa cikin kafa ko hannu lokacin alwala, in ƙarami ne, dan kujewa ne wannan, dan kasawa ruwa zai cutar? Ba zai cutar ba. Amma idan babban rauni ne wanda sa ruwa na cutarwa, sawa'un ka sa magani a kai, baka sa magani ba, da tsumma a kai, ba tsumma, da plasta, ba plasta, ba za ka yi shafa a kansa ba. Za ka wanke duk inda babu raunin, amma wurin raunin sai ka kewaye, ba za ka wanke shi ba. Shari'a ba sai ka wanke ba, shari'a ba ta sunnanta maka kai shafa a kansa ba. Babu wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya inganta kan wannan. Duk maganganun da malaman fiqh suka yi akan wannan sun gina ne bisa ga hadisai ba isai waɗanda ba su inganta ba. An gane wannan da kyau? To wannan shine abin da ya shafi shafa akan.